Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu ɗauke da jaruma, kun san ta, kun san wace ita. Ita ma tana badawa gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To ga jarumin mu, kun san ta, kuna gani za ku ce la. Yau DZ Hausa TV ga wanda suka zo mana da shi. Kuma shi wannan shiri daga Kannywood, tashar DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyinsa. To jaruma, mu ne miki barka da shigowa wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood.
Na gode. Salamu alaikum.
Da farko za ki gaya wa masu kallon ki sunan ki, sannan ki ba su labarin takaitaccen tarihin rayuwarki.
Alhamdulillah, sunana Fatima Muhammad Gwammaja, wacce aka fi sani da Amina Sambo a cikin fim ɗin Kwana 90 na Arewa 24.
To yanzu Amina Sambo ta cikin shirin Kwana 90. Masu kallon ki suna so su ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, ni dai an haife ni a unguwar Gwammaja da la Local Government a ainihin jihar Kano kenan. Na yi karatuna na primary da secondary, inda na ɗan ƙara tsallakawa kaɗan na tafi Sa'adatu Rimi, na samu karatuna na NCE. To kusan a haka ma dai na tsaya, sai yanzu da ake ɗan ƙara ɗorawa.
To a lokacin da kika shiga harkar fim, aƙalla ba a ƙasar ba, tun lokacin da aka ce yau an fara ɗora miki kyamara zuwa yanzu, za ki kai shekara nawa da a masana'antar Kannywood?
Haka ne. Gaskiya zuwa yanzu na kai wajen shekara 10 kenan a masana'anta. Duk da dai in ne mata je ka ka dawo, ne mata a shagon tsuntsaye. To amma in mutum ya la'akari daga sanda ya shigo, tun daga lokacin mutum yake zama jarumi. Ko da ya bar masana'antar ba, bai fita daga cikin wannan masana'anta ba, saboda akwai ƙaunar abin a cikin ruhinsa. To zuwa wannan lokaci shekara 10 kenan yanzu a cikin masana'anta ana gwagwarmaya da ni.
Za ki gaya wa masu kallon ki adadin fina-finan da kika yi a industry?
Kai, gaskiya sai dai ɗan kyankyanta. Kai tsaye dai ba zan ce ga adadinsa ba, amma zan iya kyankyanta zai kai kaman kaza.
To kamar nawa kike tunani a naki tunanin?
Zai iya kaiwa kaman guda 100 ko sama ma da 100 haka.
A kan fina-finan da kika yi, za ki gaya wa masu kallon ki guda biyar daga ciki.
To, akwai Gidan Gambiza, yana ɗaya daga cikin fim ɗin da zuciyata take son sa. Akwai Huɗubar Uwa, wanda kusan a shekarar nan yana ɗaya daga cikin fim ɗin da in na tuna nakan ɗauke shi kusan ko da bai zama bakan damiyata ba, ya kusa saura kiris. Yawwa, akwai irin su Jakar Magada, irin su shi kansa Kwana 90, wanda yana ɗaya daga cikin fim ɗin da shi ma ya bani gudunmawa na fito. Akwai Kilisa, to da dai sauransu.
To kin ga kin kawo biyar ɗin ma cif kenan. To a lokacin da kika shiga masana'antar Kannywood, wanne matsala kika samu? Kin san kowa yakan fuskanci ƙalubale da matsaltsalu a lokacin da aka ce yau gashi ko gata ya shiga Kannywood ko kuma ta shiga Kannywood. Akan samu wannan matsala a ɓangaren gida ko waje ko abokanan arziki. To ke a lokacin da kika shiga masana'antar Kannywood, wace matsala kika samu?
Eh, gaskiya akan samu. Ni ba zan ce wai ban samu matsala ba, saboda ai mutum tara yake bai cika goma ba. Dan gaskiya da na shigo masana'anta, na shigo ina ƙarama, I'm young, saboda ina JS na shigo. To mafi yawan daraktoci a wannan lokacin ana ganin kamar shekaru na bai ƙarasa kaiwa a sa ni fina-finai ba. To amma alhamdulillahi, hannun da na faɗo sai kuma ya karɓe ni hannu bibbiyu. Muhammad Garba Kabara ya fara sa min fina-finai, ana ɗora min ayyuka masu ƙarfi da manyan fastoci. Daga nan sai na samu sanyi a zuciyata, saboda dama ni buri na in ga na fito a irin ni ma na girman nan sosai, bana son a rinƙa bani role na ƙarama.
To ana cewa 'yan fim 'yan iska ne, duk wani kwamatala da aka kwaso sai a ce 'yar fim ce ko kuma ɗan fim ne. Ya kike ganin wannan abun anewa 'yan fim kallon 'yan iska ne? Ya kike ganin wannan al'amarin? A'a, shin gaske ne 'yan iska ne 'yan fim, ko a'a shaci faɗi ne na mutane suke faɗan waɗannan maganganu su ce wai 'yan fim 'yan kaza ne?
Ahmad Diza, haka bani dariya. To gaskiya wannan magana da ake faɗa ba gaskiya ba ce, saboda mu kanmu ga mu a gidajen iyayenmu muke, suna control ɗinmu har yanzu.
Kusan komai zamuyi na rayuwa da dokokinsu muke amfani. Saboda haka gaskiya wannan maganar shaci faɗi ce irin ta mutane. Wanda a wani lokacin akwai ɗan rashin wayewa na wannan ita kanta sana'ar wanda ba ta shekarun da mutane suka gama gamsuwa ba a kanta. Saɓanin wasu ƙasashe da aka samu cigaba, kamar idan ka ɗauki America, India, Igbo da sauransu, ko ba haka ba ne ba? To yanzu ake samun wayewa akai, wanda yanzu an fara samun ci gaba. Za ka ga iyaye da kansu suke ɗauko 'ya'yansu su kawo su masana'anta a sa su a fina-finai. Kaga babu wata uwa arziki ko uban arziki da zai ɗauko ɗansa don ya kawo shi masana'anta ya masa fina-finai idan har ya kasance mu 'yan iska ne. Kaga daga nan ga amsar kana.
Wanne nasarori kika samu kamar ki shiga harkar fim har yanzu, waɗanne nasarori kika samu a rayuwa?
To alhamdulillah, gaskiya ni ba zan manta da gatan da masana'antar Kannywood ta min ba, ta yi min uwa, ta yi min uba, ta yi min kaka, ta yi min jika. Kai da abin da ya kamata masana'anta ta yi min daidai gwargwado, ka fi wani, wani ya fi ka, ko ba haka ba ne ba? To gaskiya ta yi min tun daga sanda aka shigo ana fafatawa zuwa yanzu, gaskiya mutum ya taka wani mataki a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma masana'antar nan ta zama uwa maba da mama, wanda wani abun kila ba mu da shi a masana'anta, Allah ya ba mu ɗaukaka muka same shi, muka samu rufin asiri a ciki. Ba abin da za mu ce da wannan masana'anta sai Allah saka da alkhairi.
A lokacin da kika tsinci kanki a cikin shirin Kwana 90, 90 Days kenan ko? To ya kika ji a ranki da aka ce yau ke ce za ki fito a character ta Amina Sambo? Ya kika ji a ranki aka ce yau ga script ɗinki, ya kika ji a ranki?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, daga sanda aka kira ni daga Arewa 24 na je na yi audition, ba wai don na fi kowa ba, don gaskiya na tadda mutane da yawa. Kawai dai na yadda Allah ne ya min zaɓi ya bani wannan role ɗin, ba wai don na fi wasu matan ba, a'a. Ƙila wasu ma sun fi ni ƙwarewa. Yanzu ni ma nake samun experience a kai. Gaskiya da na karɓi script ɗin na ji daɗi, saboda role ne wanda kusan ko da ina fitowa a mata aure, ina jin su ɗaya na taɓa fim wanda na taka mataki da ɗa. Ina jin akwai wani fim 'Yar Manuniya, to shine kawai ina jin na yi fim da ɗa, sai kuma wannan karon. Saboda haka daga sanda aka bani script, aka gaya min waye jarumin da zan yi aiki da shi, da ita kanta yarinyar da za ta fito a 'yata, gaskiya na ji daɗi. I'm happy sosai sosai, saboda na ɗaya shi kansa Samban babban jarumi ne wanda role ɗin da aka bashi role ɗinsa ne. Na san zai iya yin sa har ni ma in samu wata basira daga gare shi. Gaskiya na ji daɗin wannan role ɗin. Da ita kanta 'yar da aka bani, na ga ƙoƙarinta da na fara aiki da ita, tana da gogewa, saboda ita ma dama an saba sa ta a fina-finai. Don haka na samu farin ciki a wannan lokacin.
Kafin a sake a shirin Daɗin Kowa, a shirin Kwana 90, fim kika fara yi ne kafin sannan kika shiga shirin Kwana 90, ko kuwa Kwana 90 kika fara sannan kika shiga fim?
Ahmad DZ, ka ban dariya. Yanzu waɗannan fina-finai da kai tambaya a baya, ai kai ma ka san uwa maba da mama ce ta min shi, wato ita kanta masana'antar Kannywood ita ce min wannan gata, ta min fina-finai daidai gwargwado. Saboda haka fina-finai na fara yi a ita masana'antar Kannywood, dan ni jaruma ce ta wannan masana'antar. Ita ce masana'anta ta.
A ya yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci?
Gaskiya ni na fi son tuwon shinkafa, miyar taushe ta ji gyaɗa.
Wane jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce kika fi so a haɗa ki aiki da ita?
Ni gaskiya duk jaruman da aka bani aka haɗa ni aiki da su, ina jin daɗin aiki da su. Kuma har suna ƙara min karsashi in ji daɗin aiki sosai sosai. Saboda haka ni kowanne jarumi gwanina ne.
To ya kike da masoyanki idan kun haɗu da su a hanya? Kina tsaya ku gaisa ne ko kuwa a'a girman kai kike musu, ki tsaki da zarar an ce la ga Amina ta cikin Kwana 90 matar Sambo? Ki tsaki ki daka harara ki ce sun dame ki, ya kike yi da su?
Haba Ahmad. Gaskiya kamata ma ka yi wannan question ɗin ba. Saboda masana'antar Kannywood ba ta raine mu a haka ba. A duk sanda muka ga masoyanmu, wani yakan taso ya zo ya ce zai gaisa da kai, wani kuma daga nesa zai ɗaga maka hannu, kai ma kana ƙoƙarin ka ga ka ɗaga masa domin ka sa shi farin cikin nan da ya gani, ya ɗaga maka na Allah ya zaɓe ka ya bambanta ka a cikin jama'a.
To shi ma ka faranta masa, isan cewa ka san da darajar masoyanka, domin mutane su ne masoyanmu. Idan kuma mutum tasowa ya zo mu gaisa, ya ce, "A ga matar Sambo, na zo mu gaisa," tsaya nake in attending ɗinsa, mu gaisa sosai sosai, ya ce, "To Allah ƙara ɗaukaka, ina gaida wane da wane da wane," murmushi, in ce to za su ji. Wani lokacin idan na gansu in gaya musu, kuma ko da ba mu gaya musu ba, saƙon ya isar ga ni da na ji abokiya aikinsu, zan ji daɗi an yabe su.
To gaskiya ne wannan maganar taki haka take, tunda na san ki, na san kuma wace ce ke, ba kya wulaƙanta mutane na sama da ke ko na ƙasa da ke. Ke kaifi ɗaya ce, na san da wannan. To yanzu mataki na me zan ce miki ne? Akwai wani albishi za ki yi wa masu kallon ki da wani fim ɗinki da zai fita nan gaba?
Eh, gaskiya. Na